Har yau dai muna tare da hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akmalul mu'minina imana, a cikin mumine wanda ya fi kamala ya fi cika wajen imani, ahsanuhum khuluqa, shine wanda ya fi kyakkyawar ɗabi'a. Kuma sai ce wa khiyarukum, zaɓaɓɓu a cikinku, khiyarukum li nisa'ihim, zaɓaɓɓu ga matansu. Hadisin Tirmidhi ya rawaito kuma ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai inganci. Da wannan hadisin abin da yake nuna mana a cikin muminai wanda ya fi fifiko shine wanda fi kyakkyawar ɗabi'a. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Da wannan ya kamata mu roƙi abubuwa guda biyu kenan. Abu na farko shine imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, waj'alna hudatan muhtadin. Sannan kuma abu na biyu, akmalul mu'minina imanan, sai ce ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi kyakkyawar ɗabi'a. Da wannan kaga sai mu roƙi kyawawan ɗabi'u. Da wannan yana cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wahdini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u, la yahdi li ahsaniha illa ant, babu mai shiryar da ni zuwa ga kyawawan ɗabi'u sai kai kaɗai ya Allah. To wannan hadisin yana nuna mana muminin da ya fi daraja ya fi kamala shi ne wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. To kuma ba ka samun kyawawan ɗabi'u sai ka dawo ka duba ya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke. Da wannan Allah yana duba ayyukanmu ba wai sunayenmu ba. Akmalul mu'minina imanan, banda sauran ayyukan imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. To yana buƙatan sai ka tattaro sauran shu'abul iman. Daga ciki akwai kunya. Kaga muminin da ya fi kunya shine mafi kamala. To da wannan kenan mu ji tsoron Allah wajen tattaro ɗabi'u kyawawa, ba wai mu karanta kawai mu siffatu da su. Da wannan Allah mai annabi sallallahu alaihi wasallam ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, wanda yafi kyakkyawar ɗabi'a. Sannan wa khiyarukum, zababbu a cikin ku, khiyarukum li nisa'ihim, wanda suka fi zaɓuwa suka fi kyautata ma iyalansu. To lallai mu samu fahimtar juna. Ke hajiya ki kasance ki kyautata wa mijinki, shi ma ya kyautata miki. Bi iznillahi ta'ala sai mu kasance duka a wannan hanya na imani da samun ɗaukakan daraja gurin Allah mai girma da ɗaukaka. A nan annabi sallallahu alaihi wasallam ambata mana akmalul mu'minina, an ambata mana muminai kawai, to musulmai ma suna ciki. Mutum ba zai ce to ai ni ban kai mumini ba. A'a, akan ka'idan idza ijtama'a iftaraqa, idan an ambata imani da musulunci a guri ɗaya to sai su sha bamban. Idza ijtama'a, idan sun haɗu, iftaraqa, wa idza iftaraqa, an ambata guda ɗaya, ɗayan ma yana ci. Kaga akmalul mu'minina zai zama har da musulmai ke. To akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, hadisin Tirmidhi ya rawaito shi. Allah mai girma ɗaukaka ya kyauta da ɗabi'unmu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.